Assalamu alaikum. Welcome back to Jagora Africa TV. A cikin shirin Kafin Aurena, inda muke kawo muku labaruka da suka ƙunshi kafin aurena, cikin aurena da bayan aurena. My name is Amina Abubakar Jibril and I am your host for today. A yau ne muka kawo muku labari na tsantsar betrayal. Jama'a, in gaya muku, the person you trust the most is the person that will shock you. Ku biyo mu don ku ji daga bakinmu.
My name is Aisha Shuaib and I'm your co-host. We were inseparable, ni da ita. Mun taso tare tun yarinta, kowa ya san mu. If I was at the salon, ita ce mai riƙe min waya. Even my child calls her Aunty Mommy, saboda ko da yaushe tana nan. Tana nan farkon aure na ma da ya mutu. Yanzu da na sake aure, ita ce a kusa da ni. You know that feeling when you believe someone is your backbone? She is, ‘yar uwata ce. Ta zame min tamkar ‘yar uwar da na nema na rasa. Sometimes weekends tana kwana a wurina.
Allah sarki.
Mukan zauna mu hira har dare game da maza, aure, rayuwa da kuma future. Na samu wata ƙawa wacce za ta tsaya tare da ni har ƙarshen rayuwa. But slowly, I started to notice things. Kullum tana cikin yabon mijina. "Ƙawata, mijinki fa na da kirki sosai. Not all men are like him." Da farko ban ɗauka wani abu ba, ai saboda ni ne take yi. Sai kuma na fara lura yadda take magana in yana wuri, yadda take bin bayan shi. When I complained, ko ta san shi ne da laifi. Wata yammaci, mijina ya dawo gida da ɓacin rai kuma ba kumari, kamar wanda ke da nauyi a zuciya. I asked him, "Lafiya? Why are you so deep in thought?" Sai ya ce ba komai. For days, yana ta abubuwan da ba daidai ba, yana ta cika yana batsewa. Then one night, muna cin abinci, he cleared his throat. "Ina so in gaya miki wani abu, amma ki yi haƙuri. Ina so in gaya miki wani abu, amma ki yi haƙuri."
Ya sake ta?
He didn't even look me in the eye. "Aure zan yi."
Oh, okay.
My chest tightened amma ban ce komai ba. Na ce wa kaina, "Don't react, bari ya gama." Nake ta ƙoƙarin kwantar da hankalina, but then sai ya faɗi sunanta.
Sunan wa?
Ita ƙawata.
Ƙawarta zai aura?
Kunne na ya ɗauke. Saura kaɗan na saki kofin da ke hannuna. I gripped it harder. Na tsaya cak. Hankalina ya tashi. My friend, my sister, matar da tafi kowa sani na, tafi kowa sanin sirrina, matar da ‘yata ke kira Aunty Mommy. Gaba ɗaya duniya ta juye.
Sai su ci gaba.
Gaba
Allah kuwa a'a. To continue and
Gaba ɗaya abin da ya fi zafi ba wai auren ba ne, ba wai zama da kishiya ba ne. Abin da ya fi zafi shine it was her. And you know the worst part? Duniya ba za ta ga butulci ko cin amanar ba. Za a ce ai aure ne, ƙarin aure ne, ba komai. Amma kuma wane ciwo ne ya fi zurfi aminiyarka za ta zamar maka kishiya? A daren ina kwance gefen mijina, na ji nauyin da ban taɓa ji ba a zuciyata. Na ce wa kaina, kar na je na kashe kaina saboda shi.
Lallai kuwa.
I feel like quitting the marriage. Ba zan iya ba. Allah ma ya sani.
She feels like
quitting the marriage. Ba za ta iya ba. Ban sani ba in zauna ko kar in zauna. Amma Allah ya sani abin da ciwo da nauyi.
Ba daɗin ji.
Ba daɗi.
Dama an ce betrayal doesn't come from a stranger.
Shi kuma Bahaushe ya ce makashinka na tare da kai.
Kuma da aka ce ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne, mutane suna yawan misunderstanding wannan proverb ɗin. Yana nufin duk wani ciwo da ‘ya mace za ta ci, ‘ya mace ce za ta ja masa. Abin dai sai addu'a.
Kuma ya fi ba da ma'ana hakan.
Allah.
Amma bata kyauta ba gaskiya.
Wata halal ɗin ai ana barin ta dan kunya.
Ana barin ta don kunya sosai.
Kuma sai da kika shiga jikinta kika gama sanin sirrinta.
Akwai kawaici.
Kuma mu ma mutanen mu suna da wannan problem ɗin. Wai sai ki ce saboda best friend ita ce komai kin kwashe kin gaya mata.
Komai.
Babu labarin duniya, dole sai labarin kanki da rayuwarki.
Komai. Komai sai an faɗa.
Yanzu sai mu guji cin amana da kuma wulaƙanta ɗan uwan da ya yarda da mu.
Gaskiya.
Da haka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. This is Jagora Africa TV.
Allah ya sa mu dace. The truth, the future.
The people, It's a wrap.